Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Husaini.
Barka dai, Mama.
Ka shigo kenan.
Lafiya kalau, na shigo ni ma yau.
Ya gari?
Gaskiya wa'azin malam na zo in je.
Kuce kai ma ka shigo annan. Masha Allah.
Gaskiya. Yawwa, Allah, Malam Is.
Na'am.
Wani shawara nake so ka bani. Mutane ko na ga suna yawan samun ido. Mutane ba ruwansu da kai, amma sai kaga abu kaɗan kayi sun sama ido. To shine nake so ka bani shawara wanda idan zan yi abu ba ruwansu da ni. Ba na so mutane suna samun ido kuma su daina kallo na akan wasu abubuwan da nake na rayuwar duniya.
Ai the simple way, idan kana so mutane su daina sa ma ido, kana so komai su daina sa ma ido, ba ruwansu, ya zama ba ruwansu da kai, duk da cewa ba lallai ya ma aiki accurate ba, amma the simple way is that ka daina neman kuɗi, ka daina neman ilimi, sannan kuma ka yi duk yanda za ka yi ka mutu, saboda mutane duk abin da ya shafi na ɗaukaka, na samun ci gaba a rayuwanka, ba su so. Saboda haka ni ina ganin yadda za ka magance wannan abun shine kai applying wa'annan abubuwan da na faɗa maka. The only way da za ka magance wannan abun, ni dai a iya fahimta na, shine ka daina neman kuɗi, ka daina neman ilimi, kuma ka yi duk yanda za ka yi ka mutu. Saboda haka idan kai wannan, mutane za su iya son ka.
Yanzu abu ukun nan ne kaɗai su ne kawai za su yi maganin matsala na.
Su ne kawai. Idan ka yi wannan Ba wani.
Bayan su kuma ba wani.
I don't think akwai wani. Ka zama kai ba komai ba. Saboda haka in ba ka zama komai ba, mutane ba su da way ɗin da za su ma hasada.